Aliyu mayakin manzona. A ranar yaƙin Haibara ana ta gumurzu ba nasara. Rasul ya ce za a yi nasara a tutar alamajin nana. Allahu akbar, Allahu akbar, Aliyu mayakin manzona. Wajen ilimi babu faɗar manzan mamajin Hafsa. Alifa shi ne ƙofarsa gidan ilimi ko manzona. Allahu akbar, Allahu akbar, Aliyu mayakin manzona. Aliyu fa gani mawaƙinka, ka buɗan ƙofar iliminka. Kwakwalwa ta kullum kuka, rashin ilimi na damuna. Allahu akbar, Allahu akbar, Aliyu mayakin manzona. Babu yashi asalin Ƙur'ani, ko wata aya in ya gani tana sauka to ya fasari tafsiri sai kwamajin nana. Allahu akbar, Allahu akbar, Aliyu mayakin manzona. Kowane mutum irin zuri'arsa tana nan cikin tsatso nasa, tana nan cikin tsatso nasa. Rasulu ya ce shi zuri'arsa tana ga tsatso na Aliyunsa, tana ga tsatso na Aliyunsa. Kun ji da mai kyawun hali na faɗi masharshar si da Ali. Kun ji da mai kyawun hali na faɗi masharshar si da Ali. Domin fa ƙauna ta da Rasulu dole in yaban Ali, dole in yaban Ali. Kai ku tallafan ahalil baiti, kakan ku nake wa waƙina. Allahu akbar, Allahu akbar, Aliyu mayakin manzona. Kasan maza a wajen yaƙi, mutane domin yaƙi. Kasan maza a wajen yaƙi, mutane domin yaƙi. Mu je kware a faɗa na takubbai, harbin baka dan yaƙi, harbin baka dan yaƙi. Kai a zamanance da bindigogi mu kwarkware dan yaƙi, mu kwarkware dan yaƙi. Musulunci shi aka san da dabarun yaƙi, babu batun arna. Allahu akbar, Allahu akbar. Na gode.
Makiya na zamani, Makiya na zamani.
Mun gode. Yan fahara sun ji zafi, to su fito
da waƙa ta ƙin ɗaha.
Mun saka
sa kwashe kashin su. Kano dubban masoya ne, makiya suna raba a gefe.
Ahali mai nasara kullum.
Na tare da shi wallahi ya dace.
Ɗaha mai ƙur'anin karimu.
Gama da la'ilin masoyansa, da la'ilin masoyansa.
A gama Bawan sarkin halitta cikakke.
Annabi na ne Allah ya aiko shi.
Baban Kulsumu, baban Surukayya.
Baban Fatima ɗaha Rasul.
A haske da bisa haske annabu.
Kayi zama da jallawa Allah, kayi zama da jallawa Allah. Haske na Allahu shine za ka faɗa ka amfana.
Ɗan Abdullah ya zarce halittu.
Domin jalla shi ya hukuncinsa.
Ɗan Abdullah ya zarce halittu.
Domin jalla shi ya hukuncinsa.
Kai sana'a in dai da san ɗahi.
Lallai ka riƙe ta ba illa ce ba.
Kai sana'a in babu san ɗahi.
Kai ma ka riƙe ta la fa'idat fiha.
Kai ma kai riƙe.
Ta la fa'idat fiha.
Mai bacci sai ka farka, shi kuma mai gafala ya saurara.
Wannan kasida ta yaban ma'aiki ce.
Wannan kasida
ta yaban ma'aiki.
Daga Mahala'ilu zuwa Lamaku, daga Lamaku zuwa Udadu, daga Udadu zuwa Akanuku, daga Akanuku zuwa Mutawashilaku, daga Mutawashilaku zuwa Annabi Nuhu, daga Nuhu zuwa Samu, daga Samu zuwa Arbakshazu, daga Arbakshazu zuwa Abiru, daga Abiru zuwa Faligu, daga Faligu zuwa Sharugu, daga Sharugu zuwa Nahuru, daga Nahuru zuwa Taraka, daga Taraka zuwa Ibrahimu, daga Ibrahimu zuwa Isma'ilu, daga Isma'ilu zuwa Sherugu, daga Isma'ilu zuwa wato ainihin Yashabu, daga Yashabu zuwa Udunu, daga Udunu zuwa Adnana, daga Adnana zuwa Ma'addi, daga Ma'addi zuwa Nizari, zuwa Kilabi, zuwa Fihiri, zuwa Kusayi, zuwa Iliyasa, zuwa Mudarkata, zuwa Kinanata, zuwa kan kakan manzon Allah na biyun ƙarshe Hashim bin Abdul Manafi, zuwa Sayyidina Abdullahi, zuwa Abdul Muttalibi, zuwa Sayyidina Abdullahi, duka tsarkaka ne. Dan haka duk wanda kuka ji yana ga iyayen manzon Allah magana, wallahi ko a sama aka haifi uwatar, karewar tsarki sai ya shiga wuta. Don haka wato ahalin gidan manzan Allah, ‘ya'yan gidan manzan Allah, muna biyayya gare ku. ‘Ya'yan gidan manzan Allah, muna neman alfarmarku. ‘Ya'yan gidan manzan Allah, muna neman albarkacinku. A yau duniya albarkacinku take ci, amma ta nemi ku butulci. Saboda haka za ku rama, ko in ce za mu rama, domin ni ma masoyinku ne. Wallahi duk wanda yi wa 'ya'yan gidan manzan Allah butulci, duk wanda ya gaya wa 'ya'yan gidan manzan Allah, za a haɗu da shi a bakin tafkin Alkausara. Lokacin da yake so ya sha ruwa, za a ce masa ba za ka sha ba, saboda a duniya ka ƙi 'ya'yan manzan Allah, saboda a duniya ka gaya wa 'ya'yan gidan manzan Allah magana. Don haka 'ya'yan gidan manzan Allah wato rahama ne ku ga talikai. Allah ya sako ku a cikinmu domin ku zame mana rahama, kuma a yanzu rahaman ne ku, muna kallon ku rahama ne kai, ba dan Allah da yake kallon ku ba, irin abin da ake gaya manzan Allah a wannan zamanin, da tun Allah ya yi mana faya ko faya. Amma saboda albarkacin ku Allah yake saurarawa, Allah yake ragwantawa, domin ku jini ne tsatsarka. Allah ya ba mu albarkacin ku. Sharif, sarkin sharifai, Sidi Fari, Allah ya saka masa da alheri. Duk waɗanda suka yi ƙoƙarin akan shirya wannan maulidi, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya bamu da Fadima, Allah ya bamu da Nana Fadima, Allah ya bamu da ahalin gidan manzon Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Dukkan macen da ta tumbatsa ya ci rikici da mai girma, wallahi ba ta al'ada, gaban take kutu mai girma, ta tara dukkan ilimi na zahiri da na kolima, sun farka sun fara bakin tana. Zan buga algaita, kar ka bari Allah, kar ka bari Allah ya su samun jirgin. Rabu salatin ka wanda bai da farko ko ƙarshe, duk mihrabun ka a ko'ina ya fi gaban kushe. Kai yi ka ƙara mai salatin duka ya nashe, har san mai da ƙasa, har san mai da ƙasa ta girgiza dan tsabar. Ni ba zan tafiya ta ba sai na sashe wucin cani, har alkaina ne Abdul Qadir Jilani, haka uban gayya Alhaji Gausu Sabani, da Shewa a tikun da baba a tikun da ya sama ya cikin. Na kamo idiya tunda na gaida waliyai, zan koma alayin jin da mai daɗin magana. Masa baitoci. Tana iya nima tafkin Allahu, wallahi ka buga mai yasa kyauta annabi ya yi tarabuwa abu wani mai sansa kan ya gaɗe wancan ya ƙara bar wasu dubansa, sai ya ce masa baya sun ya take kyautar girgi. Na ji mutane suna ta faɗin kan Yusuf ba da masu ganga da su maka wane Yusuf ba shi da mukaminsa yake juyawarsa ake da hannun shi. Tun ranar mashar kowane rana zai tashi, tun ranar mashar kowane rana zai tashi. Shi ko sarkinmu da sitira shi da kan shi, ana yi mara algaita da haske sai yana tashi. Muna taka daidai, muna zauna daidai, Allah gaban ka yana hidima. Faɗar ka tana da dangin ko ita an faɗi.
Tun yana ƙarami ya haɗe sirri. Iya haddace zancen albari. Wato Ƙur'anin Allah, Maulati, Jani Maulana, gaba da gaba suka yi magana. Shi da bai kushe ɓacin raina. To, na ce, ka bar kowa ka zo guna. Ka ungwana riƙa ta ka, kai ɗana ne makacina. Bara magausi zamani, na baka ya mai diwani shehu. Shehu Ibrahim. Farko da sunan Zilimani, ya rabi Allah taimake ni, zan waƙe gausi zamani, barhama sirri rabani shehu, Allah ka ƙara salatinka, ga Mustapha kuma manzanka, alaye da sahabu duka, irin su Maulana Shehu Shehu, kai ne masirrin lahutu. Jamu mu je mai nasutu, labbaika ya mai jabarutu, ranar da ne duka abutu, sanin hakikar ka ƙarya ne, sanin sunan ka ƙarya ne, wallahi ko ma wane ne, ko ko mutum ko rawani, sanin hakikar ka ƙarya ne shehu, madubin idona, annabi kai ka sanya a raina. Burin masoyi ya hango abin da yake so. Na farkon sarauta kai na sa a farkon batuna. Mai bani komai in na so da nan gona. Yau gani na zo zan yabo ga haske na raina. Waye shi ne ma'aiki wannan da kai ma kake so. Kai mar salati ko wannan da baya muke. Garin wani wujudi, dan shi ne muke sha muke da girman salatin a yi mun abin da na so. Kai! Kwarai ya halatta, ɗa ya nuna shi ma ubansa. Masoyi da shehu, Tijjani mai Ali Sisa. Ni gidansa nake sha, shehu a kusan ma ya ƙosa. Ka ƙara muradi, dan wanda kai ma kake so. Gaɓoɓi jikina sirri ne ciwo suke yi. Na kwanta in tashi ko da yaushe judi nake yi. Ba mai kula ni Allah mai sai yadda zan yi.
Ni kai na kama, wallahi ni kai nake so.
Kai, wasa mu kama wanda kai abin Fatima. Biyayya gare ka, ka bi ilawi ya wuce ta nema. Ba asiri ba, ko ba ci ko bara ba. Sansar muradi, abida Allah ya atiku maula atiku atiku maula atiku. Kai, mai muridai mazaje irin su Alhaji Ahmadu Yarwa, Ahmadu Abdul Futuhat wal baraka sirrin rabbani.
Wali ne a waliyan ma, wallahi sarkin su ne mai alfarma. Shehu mu cikakke ne, Abul Abbasi, sannan ka da hutawa. Abul Abbas. Alararka sirrin mai komai. Shehun naina dole in sanya ku. Waliyaina dole in sanya ku. A yabona san bai gane ku. Ku kuka san annabi gatan ku. Ya da kuma ku kara azan komai. Na sanyo shauna Tijjani, ko ce da shan kuma Jilani. Har da ubanmu gausin samani. Baba Atiku a ƙara azan komai. Baba Atiku a ƙara azan komai. Dan uwana, ina kamar sarki, har kake jin akwai wani mai mulki. Alarar farko ta biyu shi ke aiki, ta uku ma ta huɗu shi ne komai. Dushe da na yi wa waƙe na, waliyu da na yi wa waƙe na, manzan Allah na yi wa ruhina. Majubai kada ku yi inkarina. Wallahi, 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 billahi asiri. Dusheyu da na yi wa waƙe na, waliyu da na yi wa waƙe na, manzan Allah na yi wa ruhina. Majubai kada ku yi inkarina. Wal kullu min wal kullu da maimai. Allah ya san ina san sama aiki, ba buri na jama'a koyon mulki. Kai jama'a a cikinsa ake doki. Lafiya ba wani jagoran komai. Ya sarari waye ga ƙarshen ka, Allahn Allah waye karanta ka. Alƙalami ya kasa rubuta ka. Ka gajiyar da mai bincika komai. Na yi kamo gaba da Rasulullah, dan kadari da shewa a cikinsa. Rayuwata a yayin duka matsala, kar da tura da ni ga wani komai. Ɗora ni bisa masu gidan raina, ka suturta ni ka tsare ni ma'aikina. Mai rauni ne ni ya maulana, ce da ni in ce na yi komai ba komai. Ka amsa min ni ba na shakka, al'arabiyu ka ƙara mani sanka. Zan iya banka ko za na ci kuka, sai na waƙe ka ya sirrin komai. Lamarin haka ne ya inuwar mai kyakkyawa da ko ta ina kayi. Zafi ya kau ana maganar sanyi, sanyi sanya jiki sassa. Ko da uwata ko babu uwata, ko da ubana ko babu ubana, ko da kakanni ko kuma baba su kai mun da bai. Komai na buka da galiba aikina, ai mana da bai. Komai na buka da galiba ai mana da bai. Komai na buka da galiba Allah gani da masoyana. Komai na buka da galiba ya Allah ka rusa magautana.
حبيبي سيدي وشيخنا مددي في الوجود مولانا إمامي والإمام ساداتي ولي قاضي الحاجات، سلام وارد على وأنت عالم المرادات، سلام وارد على قبل الأنوار والوجوهات، صلاة سرمدا على إمام لا إله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. أو نكا مئين والله خير مدين. Gurguzun zuriya ta Sayyida Fadima, zuriyar Shehu Muhammad dan Abdulkarim Magili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Lallai ina matuƙar farin ciki da samun halarta wannan majalisi mai albarka a wannan guri mai albarka. Amma don Allah ina da jan hankali yan uwa mu dan tara hankalinmu saboda sauraron abin da yake za a ɗan ji ko ba aiki kalma ɗaya biyu. Mace ce mai girma wacce Allah Tabaraka wa Ta'ala a dukkanin halittun da yake babu wata mai girma irin ta. Sayyida Fadima ta zama mai ilimi ce, don ta fito daga mai ilimi, ta auri mai ilimi, suka haifi masu ilimi. Sayyida Fadima mai daraja ce, don ta fito daga mai daraja, ta auri mai daraja, suka haifi masu daraja. Sayyida Fadima mai kyauta ce, don ta fito daga mai kyauta, ta auri mai kyauta, suka haifi masu kyauta. Sayyida Fadima wato ainihin ta zama to mace ce wacce babu irinta. Ta zo mai tsarki ce, tsarkin da ta kai wato ba ta yin haila, duk duniya ta sallama da wannan. Yana daga matsayin Sayyida Fadima, Allah ya saka mata da alkhairi. Kamar kadda Annabi alaihi salatu wassalam yake faɗa cewar idan Allah ya tashi kiyama, dukkanin ahalin kiyama Allah zai ce da kowa ya sunkuyar da kansa, ya rufe idanunsa, Sayyida Fadima za ta wuce kansa daɗi tare da 'yan taranta, tare da 'yan raketa zuwa gidan aljanna. Banda Sayyida Fadima babu wata mace da Allah ya yi wannan. Sayyida Fadima ita ce wacce tunda Allah ya halicce ta, tunda take bai taɓa yin jinin haila ba, bai taɓa haihuwa kuma an ce yau gashi ta haihu da jini ba. Sayyida Fadima, Allah ya saka mata da alhairi, ita ce macen da manzon Allah yake cewa umma abiha, ita wato 'yar manzon Allah ce, amma yana ce mata ko baba ce a gurinsa. Sayyida Fadima, Allah ya saka mata da alkhairi, ita ce wacce Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa dukkanin 'ya'yan mace 'ya'yan wani gidan ne, amma ban da 'ya'yan Sayyida Fadima. Manzon Allah yana cewa 'ya'yan Sayyida Fadima 'ya'yana ne, banda ita ba samu wata wacce a duniya wacce ta wannan ba. Sayyida Fadima, Allah ya saka mata da alkhairi, ita ce wacce yake yau duk duniya yau a cikin hasken Sayyida Fadima yake. Duk duniya yau a cikin hasken Sayyida Fadima yake. Saboda mu Sayyida Fadima ita ce wacce idan aka ta yanzu idan an zo ana magana a duniya, ba waɗanda suke musulunci gangariya mai kyau irin a ce a halin ɗariƙa ta sufaye. Yau idan mun duba sai mu ga 'ya'yan Sayyida Fadima su ne suka haskaka duniya. 'Ya'yan Sayyida Fadima su suka kawo musulunci a duniya. 'Ya'yan Sayyida Fadima su suka nashara ilimi a duniya. 'Ya'yan Sayyida Fadima su suke gyaran zukatan al'umma duka a duniya. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama aka tambaye shi, ya za mu maka salati? Ce ku qulu Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina kama sallaita wa rahimta barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Annabi Ibrahim alaihi salam
Dukkanin annabawan da Allah ya aiko 124,000, 80,000 zuriyarsa ne. To dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce irin waccan albarka Allah da kai wa Annabi Ibrahim, ni ma kai a tsatsona. Dan haka yau duk inda ka je wani kasaitaccen waliyu da an yi magana sai ka an ce jinin sai da Fatima ne. Sidi Abdulkadir sai ka ce sharifi ne, Shehu Tijjani sharifi ne, Shehu Lasmar sharifi ne, Shehu Usmanu sharifi ne, Shehu Munzali sharifi ne, Shehu Shazali. Duk inda ka ji wani wali a duniya sai ka ji an ce jinin Sayyida Fatima alaihi salam ne. To wannan kadai ya isa Sayyida Fatima alfahari a duniya. Yau idan ka zo yau ko Saudiya ta yadda cewa ta daina amsa fatawa da wahabiyanci, da me za ta amsa? Da sufanci. Yau suwa ne suka kama sufanci? Jinin Sayyida Fatima. Ko ba komai idan ka ɗauko Gausul Azam Sha Abdul Qadir, shi ne farkon wanda ya fara assasa ɗariƙa ta Ƙadiriya. To idan ka duba sai ga cewa yau ga ɗariƙa ta gama ko ana a duniya. Nan idan ka yi Tijjaniya ake, can ka je Ƙadiriya ake, can Shazaliya ake, can na Naƙshabandiya ake. Kaga su wane ne? Duk gaba ɗaya jinin Sayyida Fatima ne. Da haka yan uwa, da fatan Allah maimaita mana, Allah ƙara maimaita mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka ba wa ɗayan zaka albarkar Sayyida Fatima. Kuma zan faɗi kalma ɗaya dangane da sharifiyar nan da ta yi hidima, aka yi kiranta aka ba ta wannan kyauta. Mata ku saurara ku ji irin yadda Sayyida Fatima annabi ke kasaita saboda ita. Wata rana sai na Abdurrahman dan Auf ya shirya kayan abinci, aka ɗauka aka je gidan Sayyida Fatima. Wanda kafin a ƙarasa gidan Sayyida Fatima, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga. Da ya je sai yake cewa da Sayyida Fatima yana so a zubo masa wani abu na abinci inda akwai. Sai da ta ce, ya Rasulullah, haka muka kwana a gidan nan yau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai gama rufe baki ba sai ga Abdurrahman dan Auf ya zo da ƙirga ta kayan abinci. Sai manzon Allah ya ce da shi, ya Abdurrahman, shin ka san dama ana buƙatar abinci a gidan nan? Sai ce, ya Rasulullah, ban sani ba. Ice ni dai na wayi gari a yau ba abin da nake so irin ne hidima ga Sayyida Fatima da mijinta da 'ya'yanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Abdurrahman, duk abin da za ka nema gurin Allah ka nema in maka a duniya, idan an je kiyama ni zan maka. In an je kiyama ni zan maka. To da aka wannan hidimar da sai da Abdurrahman ne aka lamunce masa har yau tana nan, annabi na wannan lamarin. Ko a yau kawai sai na Fatima hidima, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko abin da za ka nema a duniya ka nema, a lahira annabi ne zai maka. Saboda haka Allah ya mana gaba ɗaya. Ya Rasulullahi, gashi mun zo duka muna hidima. Da haka wata wannan maulidi muna roƙon a karanta Fatiha ɗaya, salatul Fati kafa 12 hadiya gaban sai da Fatima da ƴaƴanta da mijinta. Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu 12 hadiya gare ta. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم
وعلى آله
حق قدره ومقداره العظيم.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, sarki ne mai yadda ya so, irin yadda ya so, akan yadda ya so. Ya sarkin da ya gagari kaka, ya kakanci kakantawa, ya faskara sannan ya ci tura. Allah kai ne Allah, Allahu malikul mulki wal jabaruti. Allah baka dan baka ba dan ballantana kai danta ya wanda da gagarar misaltawa. Hikima da hazaka nake nema ka bani, zuciya ta daina zambarwa. Ina son samu nutsuwa cikin yabon mafificin kowa, mafakar da ba ta da iyaka, ya rabbul arshil azimi. Ba ka da buƙata a wajen kowa, kowa wajen ka yake da buƙata. Ba ka da nema a wajen kowa, kowa wajen ka yake nema. Ba ka da farko, ka san farkon kowa. Ba ka da ƙarshe, ka san ƙarshen kowa. Ba yin ka aka yi ba kuma ba kai kai kanka ba, haka kake kuma haka za a barka. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya makagin sammai da ƙasai, ya wanda ya farko ya ƙarshe, zil jalali wal ikrami, ya qiyasul mustaqisina, ya ilahil alamina, ya mai taimakon waɗanda suka zo neman taimako, ya ubangijin al'arshi mai girma. Allah ka tsare mu cin kai ko ƙarya a cikin lamarin tafiyar ta abin da zai zama to na ƙasa, Allah ka zama ijewa saboda alfarma a fabali kai.
Kalki inda Allah nake roƙonka kai kyakkyawan salati da yabo adadin abin da ke ji da motsawa daga nan har zuwa juma'ar da ba ta da Asabar. Allah ƙara shi ka kuma ƙara ƙara shi.
Ya Rasulallahi.
Kyakkyawan salati da yabo adadin abin da ke ji da motsawa da adadin abin da yake budewa da rufewa daga nan har gaban juma'ar da ba ta da Asabar. Ya Rabbul Arshil Azimi, nake dada roƙonka a cikin gwalagwalan salatan naka ka sa da sayyada Fatima da Kaukabiya Azima Mu'azzama Dahira Madahura adadin gwargwadon tsarkin zuciyar manzon Allah daga nan har gaban juma'ar da ba ta da Asabar. Nake so ka sa da ƴaƴayenta irin shirafa min shirafa duniya ali darin nubuwa. Nake dada roƙonka ka sa da irin su Maulana Shehu Ahmad Tijjani da Sidi Abdulkadir Jilani, ga Maulana Shehu Islam Alhaji Shehu Ibrahim Yasir, ga Maulana Shehu Abul Fatai Futuhi wal Barakati Ahmad Ali Yarwa, tauraro mai haska zamani. Nake da roƙonka ya Rabbul Arshil Azim ka sa da baba mai gaya mana muna jin daɗi na annabi mai komai daidai. Allah ya ƙara kusanci da fada a fadar manzon Allah. Assalatu wassalamu alayka ya rasulal malaikini, assalatu wassalamu alayka ya katimul anbiya wa imamul mursalina, assalamu alayka ya ra'ufin ya rahima, assalatu wassalamu alayka ya sayyidina munji, assalamu alayka ya sayyidina muqaffa, assalatu wassalamu alayka ya madafar yancin al'umma, hasken duniya, tikawon tsayuwar alkiyama, ya mai rafu mai darduma, ya gwanin iya tafiya a sama, ga mu gaban kamar risina mun kuma dawowa. Kai ne mai alfarma, kai ne ƙofa alfarma ta bamun ban girma, ya gwanin iya tafiya a sama. Ya Rasulullahi, ka karɓi zuwan mahaifina, ka sa haskenka da sanyinka da salamarka da duminka a cikin makwancinsa dan alfarmar Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina, na Fadima sannu manzon Allah. Assalatu wassalamu alayka ya nabi zaqidi rasulul malaki samad alwahid alhamid alhadi, ya mai wanke ranadi ya sanya zuciya ta yi daɗi, ya aske daga wahidi ya hamadi ya ahidi, kai kadai ne a fadar Allah kake daidai mai kyawun daidai to ya almustafa mai cire kokon to sannu da zuwa hasken da yake to. Assalatu wassalamu alayka, tabbatacce, mutuntacce, wadatacce, mafifici a cikin al'umma. Ya riga ma makama abin da ba kai na kama kai na runguma babu salama. Ya kira baka ji shi ba, wai zo ba karɓe shi ba, wai karkace baka miƙar ba, wai ɗauka baka sauke ba, wai mai cuta baka warkar ba, wai mai nema baka bashi ba. Mun zo gare ka mun risina a gaban ka ya sayyidul wujudi, ya alama shuhudi, kai ne muradi, kai ne sanadi, ka fita duk madadi, ya mu da sirrin Abdul Gaffaru. Tsantseni da tsaruwa sai zuban ka ya tsaru tsatsuba da yan tsafi sarkata sun gyaru tsari kake mai tsamo tsangwama ga korarru, ya mai azurfa babu tsatsa lai sai na nutsu kai nake ta sauraro tsaruwa cikar tsafta waye kai ka ya Rasulullahi sunnatul lahi baban Fadimatul Zaharau, ya Abul Fadima, ya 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 sayyada satiratul aurati satira masatura sayyada mulkin lahi arifa kudbaniyatul auzuma. Assalamu alaikum ya tabbatacciya cikakkiya tararriya zubin annabta. Assalatu wassalamu alaikum ya mai siffa da siffofi mai kama da kamanniya, ya ruhin manzan Allah, ya jasadin manzan Allah, sanyin gidaniyar manzan Allah, ya ta gaban goshin manzan Allah, taurariyar taurari. Assalatu wassalamu alaikum ya mai kama da kamanniya. Assalatu wassalamu alaikum doguwa fara zubin rabbaniya, tabbatacciya mutuntacciya tsarkakakkiya. Assalatu wassalamu alaikum ya kashi ya latifa azima mu'azzama azabiya sai ya da kudbaniyatul uzma. Assalatu wassalamu alaikum karima mukarrima, wace ce daga daraja irin taki, wace ce daga haiba irin taki, wace ce daga karamci irin naki, wace ce daga mutunci irin naki, wace ce daga nutsuwa irin taki, wace ce daga nutsuwa irin taki. Mahaifiyar ki mai kuɗi, kakannin ki tsarkakakku masu kima masu alkunya. Assalatu wassalamu alaikum ya sayyada latifa, ya sayyada azima, ya mu'azzama, ya azamiya. Assalatu wassalamu alaikum, daidai kike dan babu irin kiya wanda kuka zo da Qur'ani. Assalatu wassalamu alaikum ya mai komai daidai, ke ce wacce Allah ke yarda da yarda ki, Allah yake fushi da fushin ki. Assalamu alaikum ya tabbatacciya cikakkiya zubin annabta. Assalatu wassalamu alaikum ya gatan arziki, sirrin arziki, mai rabon arziki, sai ya dama ma ummatin biji zuba ya jini da tsokar manzon Allah ba da fari ba ɗanki jini kike tambali da kirari a gare ki, ya jini da tsokar sayyidu sadati. Labbaiki ya azima, labbaiki ya azima, labbaiki ya azima, labbaiki ya azima, labbaiki ya sajida, labbaiki ya sajida, labbaiki ya sajida.
Labbaik ya sajida, labbaik ya kasha'a, labbaik ya latifa karima mukarrima, ya jalila ya mujallala, ya ce mai gata irin gata irin naki, ya yayan ki tsarkakakku. Assalamu alaiki ya Fadima, assalamu alaiki kakannin ki tsarkakakku masu alkunya, assalamu alaiki mijinki zakin Allah, zakin manzon Allah, kaji namiji mai sa tambari hidima. Assalamu alaika ya Imam Ali karramallahu wajahu wa qaddasa Allahu sirrahu wa radiyallahu anhu. Kaji namiji mai sa kaifin hidima da tambari da bakiya la ilaha illallah. Mun jaye hasabe, mun jaye da sayyidina Rasulullahi. Assalatu wassalamu alayka ya Fadima. Mai biki shine sayyidul walad Adam wala fakhar, sayyidul kamil al fati al katib ba Quraishan Balarabe dan Amina mai komai daidai, sirrin Allah bagaga sirrin rabbaniya, ainihin rahmat rabbaniya. Assalatu wassalamu alayka sayyidina zu izu zu fabala afabala khair kalbi inda Allah. Aka gaisa da kai ya sahibul mu'jizati, sahibul ƙarami wal judi. Yace wala fa'i bil wujudi, dan babu irin ka ba kamar ka. Yace yadullahi fawqa aydihim, kada saka da daidai da tsiya tafin hannunka. Yace ba ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harba. Ya kai matsayinka, ya kai darajarka, ya kai alfarmarka. Wallahi babu karimi irin ka ya Rasulullahi, wallahi babu mai alfarma irin ka ya nabiyar rahmati. Assalatu wassalamu alayka sultuni sayyidul wujudi wa alamar shuhudi. Ba kiran ka baka zo ba, ba gwangwasawa baka buɗe ba, ba nema baka bayar ba. Labbaika ya Rasulullahi, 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 labbaika ya sirrullahi hujjatullahi kamalullahi masu masu al'azali ya wal rambaz mazi hamda ya fi mai dakatamu ya al'aminu tajil izi ya fatihi azizi fauzi ya sakaka babban bako na Allah mai sojoji. Wallahi dole ne a je sai ka zo dan ka da yadda ka bambanta, a jira ka sai ka dawo. Kai kadai ne mai masaukin da ba shi da suna, kai ke ku tafi ka je ka gashi ranar tsayuwa. An jiga ta an mota shi ko yana masaukin sa bai taso ba. Fati mai masaukin da ba shi da suna, nabi tawbati usulul sulamati fasiqul lisani ma'adin al-asrari sayyidina Bashiru nazirin muqaffa alqasim al-arzaqi li ibadillahi. Assalatu wassalamu alayka ya wanda ya zo da Qur'ani ya sirrin kowane karni. Assalatu wassalamu alayka azghar al-lawni sirr sirr sahibul husni wal jamal wal jamal al jamal al kamal. Assalatu wassalamu alayka dan ba irin ka ba kamar ka, kaka sannan tafi daidai daidai kake, babu kamar ka, dan babu gaban kan ba Allah ba. Nabiyar zaki rasulul malaki samad al-wahid al-hamid hadi ya mai wanke radadi ya sanya zuciya ta yi daɗi ya haske daga wahidi. Assalamu alayka ya maganin masifa, maganin tsaraici, suturtacce mai suturta sutura, ga zuciya ta tunzura. A duniya kai ke da sutura, wanda ranar alkiyama kai kadai za ka dace da sutura, ranar da babu wani mai sutura sai kai ya Rasulullahi. Kai kadai take ta jira dan gunka take ta bara. Ya mai kewayayyen fuska mai kyan gira, ya mai ido dara dara, sannu manzon Allah. Ni dai kai nake jira, kai ne alfarma, kai ne ƙofa alfarma, sannu manzon Allah.
Allah ka ƙara annabi daraja, Allah ka bar mu da annabi, Allah ka tsare mu saba masa, Allah ka ba mu ganin girmansa, Allah ka yi sare mana tsantsar ƙaunarsa.
Shugaban manawa ta annabi Sayyidi Abdul Mahaifin annabin manawa ta annabi ni na yi jinjina gare jigo ga annabi na dan Amina ga mu kyauta ku ta annabi murna haihuwa ta annabi na iyaye ga annabi duk nuna ƙauna ta annabi a gare shi jigo iyaye ne ga annabi na ta annabi albarkacin sa Allah ke mana ubangiji na ta annabi za mu saka musu sai mu so shi annabi na dan Amina ga mu kyauta ku ta annabi murna haihuwa ta annabi ya goma rana ta annabi na annabi annabi fito mu nuna ƙauna ta annabi daren murni da annabi na zuwan sanan Amina fito mu nuna ƙauna annabi na ta annabi shi ake yi mana a cikin sanan Amina sai mun yi maulidin annabi da mai Madina